Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'a masu kallon mu da sauraron mu na wannan channel mai albarka na Mai Addu'a Medicine. Ina mana fatan alkhairi a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ya ƙara mana lafiya bi sayyidul wara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau, kamar yadda kuka kalli title ɗin bidiyon mu, shine yadda zaka haɗa maganin istimna da kanka, wato wasa da azzakarin ka ko in ce da farjin ki mace. To ga maganin da za ka haɗa da kanka cikin sauƙi kuma ya maka amfani insha Allah. Kamar yadda kuka sani, wasa da azzakarin mutum ko farjin mace yana haifar da cututtuka da dama. Ga kaɗan daga ciki: yana kawo ƙanƙancewan azzakari ga maza, yana kawo shigan aljanu jikin mutum ga namiji ko na mace, rashin jin daɗi lokacin saduwa bayan ka yi aure, sannan ciwon mantuwa, sannan kuma yana kawo saurin tsufa, sannan yana hana haihuwa ga namiji da na mace, domin yana sa mutuwan ƙwayoyin halitta na cikin maniyyi, yana sa rashin fahimtar karatu, yana sa bushewar gaban mata, sannan da dai sauran matsaloli, yana sa matsalar ciwon ido da ciwon zuciya, sannan yana taɓa ƙwaƙwalwa, wato hankali, yana sa ciwon baya da ciwon gaɓɓai. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da yake haifarwa, da fatan za a kiyaye. Yanda kuma za ka haɗa maganin shine, za ka nemo wayannan ganyen bishiyoyi kamar haka. Za ka nemo ganyen zaitun kamar cokali 5, da ganyen zogale da na sanya shi ma cokali biyar biyar. Sannan sai ka nemo namijin goro, shi ma kamar ka daka shi garinsa ya zama kamar cokali 5, da kanumfari da kuma tafarnuwa, shi ma za ka nemo garin shi cokali 2 shi kuma. Sai ka haɗa shi, ka tafasa shi kamar da ruwa lita 2.5 hakan nan. In ya tafasa zai zama kamar lita 2 daidai. Sai ka zuba zuma mai kyau, tsaftataccen zuma. Idan ka zuba, sai ka tace, sai ka dinga sha. Sa'annan hanyoyin da za ka yi ka daina shine ka daina yawan tunanin saduwa da mace, ko na mace yanayin tunanin saduwa da namiji, da kallace-kallacen hotunan banza da bidiyoyin banza. To in har ka kiyaye wannan, insha Allah za ka rabu da wannan cuta. Sa'annan wasu kuma nasu yayi chronic, gaskiya in an ce za a faɗi haɗin maganin da za a haɗa musu, abin zai yi yawa. Dole dai sai dai ku tuntuɓe mu ta wannan cibiyar idan har ka daɗe kana yi, domin a tura maka maganin ka a duk inda kake, ko kuma kamar yadda na faɗa, zan iya yin bidiyo yadda za a haɗa full ɗin shi. Sa'annan ga wanda za su haɗa wannan kuma, za su nemi wani itace ana ce masa ɗan Kamaru. Shi da namijin goro kaɗai ake haɗawa. Shi kuma in ka tafasa shi tare da namijin goro, sai ka dinga shan rabin kofi safe, rabin kofi da yamma. Insha Allahu za ka rabu da wannan matsalar. Kuma ba a yin magani ana ci gaba da aikatawa. Lokacin da ka fara magani, ba za ka ci gaba da aikatawa ba. Sannan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci ga wanda bai da mata ya dinga yin azumi ran Litinin da Alhamis domin kare kanka daga faɗawa zina. Sa'annan kuma idan kana azumin, zai ƙara maka lafiya. Sa'annan abu na gaba, suna da ƙarfin sha'awa maza ko mata, yana da kyau in ka san kana da ƙarfin sha'awa, kawai ka yi aure shine mafita. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya da nasara. Sai mun ji ku. Bisalan daga cibiyar mu ta Mai Addu'a Traditional Islamic Medicine.